Ta musu sa kai tuni ka shiga ka manta da su. To wannan daraja ce babba, ba kowa ne zai irinta ba. Da shauran lokaci ko? Da shawara? Na. Saboda haka wannan hadisi ya nuna mana mutum zai iya haƙuri da abin da ya samu kansa a ciki na ibtila'i, kuma ya haƙuri ya samu aljanna, ko kuma ya roƙi Allah, Allah ya bashi lafiya. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 503. Wa an Ata, daga Ata ibn Abi Rabah, wancan isnadin ne aka dora anan. Al-Qurashi an Abi Huraira kala yake cewa ma min maradin usibuni, kaman mawqufi ne, ba wace rashin lafiyar da ta same ni ahabbu ilayya min al-humma. Duk rashin lafiya kala kala ce, akwai rashin lafiya kai, kafa, jiki, ciki, jiki. To amma duk wacce fi so a ciki ya fi son humma ta kama shi. Me yasa ya fi son humma? Yace li anna tadkhulu fi kulli udwin minni, ta shiga dukkan wata gaba a jikin ta shiga. Irin malaria na mai tashin hankalin nan, hannun shiga take tsakanin wannan da wannan sai ka ji ta nan ita ce, nan ita ce, nan ita ce, wuya, duk jikinka, ko ina ka taba ciwo. Mutum na juya ina nishi da kyar, numfashinsa zafi, yawunsa ɗaci, idansa ya jajawur, ko me ya sha sai harar ya amayar, sai dai a ɗaga shi. Kaga tashi hankali, ga zafi ga rashin lafiya. Allah ya shi. Yace wa inna Allah azza wa jalla yu'ti kullu udwin qistahu min al-ajr. To da Allah yana ba kowace gaba a jikina ta rashin lafiya da za a bashi rabansa daga cikin ladan. A jikin ɗan adam akwai kashi nawa? Kashi 360. Har kowace gaba aka bata ladanta, ka samu nawa? 360. In goma goma ne sai kai multiplying goma sau 360. Kaga babban lada ne. Balantana abin ya faka insha Allah. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 504. Qala haddathana Muhammad bin Yusuf, shine Ibn Waqid Ibn Uthman ad-Dabbi maulahum al-Firyabi, ya zauna Kaisariya. Garin Kaisariya yana gefen ruwa a ƙasar Sham. Fiqa ne mai falala. Ana cewa ya samu kuskure a cikin hadisin Sufyan al-Thawri, kuma hadisin sa muke yanzu. Ya samu kuskure, akhta fi shay'in min hadith, wato wannan cikin hadisan ya kuskure, kuma gashi riwaya ta Imam Sauri ce. To amma hadisin alhamdulillah ya zo ta hanyoyi da dama. In ka duba malam yadda ya faɗa, yace sahihi ne. Imam Tabarani ya rawaito shi, sannan Imam Al-Haythami ya zo a cikin Mujma' az-Zawaid, sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda hadisin zai samu ƙarfi insha Allah, bai da matsala. قال حدثنا سفيان شيني ابن سعيد ابن مسروق الثوري، الإمامي هجة ثقة mai ibada ware. An al-A'mash Sufyan ibn Mihran thiqa thiqatun thabt. An Abi Wa'il shine Shaqiq ibn Salama al-Asadi, Abu Wa'il mutumin Kufa, thiqa mukhadram, ya samu rayuwa guda biyu. Allah da kinsa a cikin khilafanci na Umar bin Abdul Aziz. An Abi Nuhaila, Nuhaila ana faɗi guda biyu, Nuhaila da Nuhaila, da ɗigo akan kha mai ɗigo ko kuma ha ƙarama, Nuhaila ko kuma Nuhaila, duk ya zo a cikin ruwaya. Wannan sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana da ruwaya daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Qila lahu, aka ce masa, ud'u Allah, ka roki Allah. Qala Allahumma anqus min al-marad, ya Allah ka rage daga rashin lafiya, wato ka rage mana rashin lafiya. Wala tanqus min al-ajr, amma kada ka rage mana ladan. Tunda idan mutum bai da lafiya, Allah yana bashi lada, kuma ga rashin lafiya, to Allah ka rage rashin lafiya amma kada ka rage ladan. Fa qila, aka ce masa, ud'u ud'u, ƙara addu'a da ya ƙara, yace fa qala, sai ya ce Allahumma ij'alni min al-muqarrabin, ya Allah ka sa daga cikin masu kusantuwa zuwa gare ka ya Allah. Waj'al ummi min al-huri hurul ain, ka sanya babata daga cikin huriya. Fa tace huriya ita ce mata aljanna. Mata aljanna Allah ka ba mu ita. Mata aljanna da falla kwai da gaske. Eh, in Allah baka dai mata ishe ka, amma Allah ya baka guda 72 kai kadai, banda matekunka na duniya. Ka kana da huda anan, ka da 72 a can, nawa kenan? Amma idan nan ɗaya gare ka, can 72, kaga mai huɗu ya fi ka. Saboda matarka tana insha Allah in ta yi aikin alkhairi, ta biyayya ga Allah da manzansa, ta yi maka biyayya, za ta fi horiya kyau. Matar horiya in ta fito ta yaye fuskarta, hasken fuskarta ta haska duniya gaba kida. Suke cewa masu murya masu daɗi uku ne.
Da Israfil da Annabi Dawud da Huriya sun fi kowa murya mai daɗi. Idan Huriya ta zo, matan duniya kaɗan ne suke yi wa mijinsu waƙa. Ana maka waƙa kan aure ka. Idan aka auri mutum ma sati ɗaya, sati wata ɗaya, shekara ɗaya, an daina waƙar, tana haihuwa ta daina waƙa. To amma Huriya ta dinga maka waƙa kenan, mai gida sannan da zuwa, yaushe ka zo da daddare. Ta rangada masa waƙa. Aka ce dan mata aljan ta rangada waƙa saboda daɗin muryarta, tsuntsaye da rassan bishiya sai sun yi tamayalna, sai sun rausaya saboda daɗin muryarta. To Allah ba guda 72 wacce ta kasance ma'abociyar idanu, ma'abociyar diri. Nan ba diri gare mu ba, Allah shirye su, amma diri sai matan aljanna, wanda bai kamata na faɗa ba, sai na hana wani bacci. Saboda aka yi roƙi Allah ya sanya babarsa daga cikin hurul ain. Haka bai manta da babarsa ba, bawan Allah. Allah ƙara iyayen mu falala da albarka. Za mu iya ƙara sa ko? Na'am. Hadisin 505 قال حدثنا مسدد ابن مسرهد ابن مسربل ابن مستورد. Wannan ba ana cikin wanda suka fara rubuta wato Musnad, thiqa ne thabt. Musaddad laqabin sa ne. Qala haddathana Yahya shine ibn Sa'id al-Qattan, thiqa ne mutqin, ƙwararre wajen ilimin hadisi da haddasa, hafiz ne, abun kokoyo ne bawan Allah, shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan. An Imran ibn Muslim ibn Abi Bakar al-Minqari, Abu Bakar al-Basri, mutum Basra, saduqur rubbama wahim. To wannan ya sanya hadisin ya kasa, saduqun ne ba thiqa ba ne, rubbama wahima tayu ya kuskure, amma babu tabbas tayu ya kuskure. Zaga hadisin malai ya ce Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim. To wannan su suka karfa hadisi. Bukhari ya rawaito shi, malai ke cewa ta hanyar wani isnadi min tariq Yahya ibn Sa'id al-Qattan bi hadha al-isnad, da wannan isnadi. Sannan wa qarana Muslim bi Yahya Bishr ibn al-Mufaddal, sai aka hada wannan Yahya da kuma Bishr ibn al-Mufaddal dan ya bashi taqwiya, ya aduduhu, ya ƙarfafa shi. Wannan hikima ce Imam Muslim wanda yake aikatawa. Qala haddathani Ata ibn Abi Rabah qala qala li Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce mu ala urika imra'atan min ahli aljanna? Babban magana, shin ba na nuna maka mata ƴar aljanna ba? Qultu bala, nace bala, ina so nuna min mata ƴar aljanna a duniya, tun a duniya. Qala ya ce hadhihi almar'atu sauda. Allahu akbar. Ce wannan bakan matar daga cikin wayanda aka musu bishara aljanna akwai bakaki a ciki. Su Bilal, kada baki ya ɗauka shi cewa yana baya, Laraba sun bi shi, muna ciki insha Allah. Allah ka ba mu aljanna. Yace wannan matar baka, ya ce saboda me? Atata nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo jama'a sallam, fa qala, tace masa inni asra'u, ina samun farfadiya ya rasulullah, wa inni atakashafu, kuma ne farfadiyan nan sai jikina yayi, wato na yi tsiraici. Fad'u Allah li, ka roƙa mun Allah. Kaga wannan cutar ba wanda baya so ya samu maganinta. Mutum ya farfadiya, in kaga yadda suke faɗuwa ba nutsuwa ba seti. Ka san akwai faduwar sojoji yadda ake yi, sai ka baje kafa sannan ka kifi da hannu, ka san zaka je. Amma nan ba san za ta je ba, ba san aya za ta je ba, kuma ta faɗi kuma ta buɗe, tunda da ba wando gare su ba, ba suke da gare su ba. Kan mutum ya sa zumbular riya shikenan, ko daura zani, kuma sai abu ya buɗe. Subhanallah. Fadu Allah li, ka roƙa mun Allah. Qala ya ce in shi'ti asallam, haka yake. To da an masa bushara, an gaya masa cewa wannan mata aljanna ce in ta yi haƙuri. Wato da ni da kai akwai abin da za mu shiga aljanna shi, sai dai ba mu sani ba. Da yinda kai akwai abin da zai kai mu wuta, sai dai ba mu sani ba. Yasa mutum ya hattara akan aikin alkhairi. Aikin alkhairi kada ka yi sakaci da shi, kana yi ci gaba. Ka samu wata falala, aikata ta. Yace idan kin ga dama sabarti, ke haƙuri, walakil janna, zaki samu aljanna. Wa in shi'ti, in ki ga dama, da'awtullah laki, ko da'awtullah, zan roki Allah an yi afiyaki, sai ya baki lafiya, amma bai ce akwai aljanna ba. Kaga sai da Allah yake. Amma na mukulli aka bata assurance ga aljanna in ta haƙuri. Faqalat, sai ta ce asbir. Kaga mai hankali da wata ce sai ta fifita rayuwar duniya akan lahira, ta samu lafiya a nan. Amma faqalat, sai ta ce inni atakasha, hakika ina al'aura tana budewa, fad'u Allah li Allah atakasha, ka roƙa mun Allah kada in dinga buɗe al'aurata in na suma. Fada'a laha, sai mata wannan addu'a.
To haka lallai idan mutum so ga aljanna ya ga wannan baiwa Allah ta samu wannan fala wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ina gani kada mu ja da yawa, za mu tsaya nan, sati mai zuwa za mu dora. Allah ka ba mu aikin da za mu shiga aljanna. Idan ka jarrabe mu da rashin lafiya, Allah kan gare zarban mu, ka sa mu kuma gare ka babu zunubi ko ɗaya. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.